Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum, Sara.
Wa alaikum assalam. Ashe ranka da kiran da kai wa Nafisa wai bata ɗauka ba. Matsala ta samu. Yanzu haka ma suna asibiti.
Wace irin matsala?
Wai tana tsaye kawai ta faɗi.
Wani asibiti ne?
Asibitin Madaki ne. Yanzu haka ma na tafi can.
Maza ka juya mota mu je asibitin Madaki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai koka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓoye ba.
Ƙarya ne, babu wani mai gaskiya sai Allah.
Wani ba zai
Allah shi kaɗai ne mai gaskiya, kuma gaskiya ta manzon Allah ne. Gwamna ne kai ko ɗan majalisa, sakataren gwamnati ne ko wani jigo a hukuma, to na faɗa dukkan ku ba wani mai gaskiya. Kuna fakewa da sunan gaskiya ne kawai domin ku samu ɗaukaka. Daga lokacin da kuka samu ɗaukaka, shikenan mutanen da suka ba da jininsu da rayuwarsu a gare ku su ne ba sa samun adalci a tare da ku. Lalle azaba da fushin Ubangiji sun tabbata ga mutane marasa cika alkawari. Waɗanda ba rayuwar talakawansu da al'ummarsu ne a gabansu ba. Ina so ka sani lallai fushin Ubangiji zai tabbata a kanku azzalumai macuta, kuma in Allah ya yarda Allah zai kawo ƙarshen zaluncinku a nan kurkusa.
Hajiya, ki sassaita kalamanki, domin wannan da kike faɗawa wannan maganar baya ɗaya daga cikin abubuwan da kika lissafa. Shi ba wata hukuma ba ne, haka kuma ba wani rikakken ɗan siyasa ba ne yadda kike zato.
Kaga, me yasa zaka dakatar da ita? Ai baka yi mata adalci ba da baka tsaya ka ji kokenta ba. Duk wanda ka je yana al'anta wata hukuma, to da alama ya gaza samun adalci daga gare ta ne. Amma da ta samu adalci, lalle ina da yaƙinin cewa yanda kuke ɗaga hannu kuna cewa sai mai gaskiya, ita ma idan ta gan mu za ta ɗaga hannu kuma za ta ce sai mai gaskiya. Babu shakka gaskiya ta Allah da manzansa ce kamar yadda kika ambata. Sannan har duniya ta tashi Allah ba zai taɓa kawar da mutanen kirki ba. Duk inda lalacewar zamani take, dole sai kin samu akwai na ƙwarai a cikinsu. Na ga wutar baƙin ciki tana tashi a fuskarki. Kuma bisa ga dukkan alamu wani abu mara daɗi shi ne yasa ke cewa babu wani mai gaskiya. Dan Allah ki gaya min menene damuwarki?
Ni sunana Atine, amma mutane da yawa sun fi sani na da mai kosai saboda ita ce sana'ar da na yi fice a cikinta.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wannan ‘yata ce, sunanta Zainab. Tana da ƙanne guda biyu. Mahaifinsu ya rasu ya bar su. Sana'a ƙosan da nake yi da ita nake samu nake rufa kaina asiri, nake ci da kaina in ci da 'ya'yana. Mahaifinsu da ya rasu bayan ya mutu ya bar musu filaye guda biyu. Wannan filayen da su muka dogara a rayuwa.
Amma muna nan cikin zaune kawai sai muka ji labari wani mutum ya ɗebe filayen a inda suke. Saboda ya kasance gurin da filayen suke yana da daraja. Ɗan uwana shi ne yake kula da filayen. Shi ne ya zo ya bani labari. Muka tafi muka je muka yi bincike, muka gano cewa filayen gaba ɗaya ya haɗa da namu da nashi ne yana ginawa. Muka je muka yi ƙoƙari mu gan shi, mun same shi, mun yi magana da shi, mun nuna mishi cewa muna da takardun filayen na gaske, namu ne da gaske filayen. Ya ce mana shi ma yana da takardun filayen. Muka je gurin mai unguwar yankin, muka gaya mishi abin da yake faruwa. Ya ce mana zai yi bincike. Da ya yi bincike ya zo ya gaya mana cewa mutumin nan yana da ƙarfin da ba zai iya shari'a da shi ba. Ya gaya mana sai dai mu je mu sanar da 'yan sanda. Da ni da ɗan uwana muka tafi muka je muka sami 'yan sanda muka je.
Hajiya, na ji dukan bayananki, sannan kuma na gamsu da wannan takardu naki. Don haka za mu ɗauki bayanai mu shigar da ƙara. Yanzu za ki ba su kuɗin takarda da biro.
To yallaɓai, a faɗa ko nawa ne ai zan bayar.
Amma shi wannan mutum muke magana akai a ina yake kuma yaya sunan shi?
Eh, an ce min ɗan siyasa ne, kuma akwai laƙanin da ake kiran shi da shi, yawwa, Guguru. Eh, Guguru ba?
Hajiya, wannan suna ai ba ɓoye ba ne ba, ɗan majalisa ne fa mai ci a yanzu.
Yallaɓai, ai ni ba zan sani ba tunda ni ba 'yar siyasa ba ce. Ni tsakanina da su lokacin zaɓe in je in dangwala ƙuri'a kawai in dawo.
Gaskiya ne.
To amma kai ka san shi ai?
Na san shi, ni na faɗa masa sunansa. Sunansa Gurguru.
Ok. Babu damuwa. Insha Allah za mu shiga da ƙararki. Yanzu abin da za yi sai ki ba su dukkanin bayanai.
To.
Gobe idan Allah ya kai mu sai ki dawo. Yawwa. Yawwa. Ga wannan ki ajiye. Ku ɗauki dukkanin bayanan, za ta ba ku takarda da biro.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya dafa. Na gode madalla. Na gode. Haka wannan ɗan sandan ya ɗauki bayanai na. Sannan na biya kuɗin biro da takarda, amma wani abin takaici da na koma washe gari.
Hajiya. Ni kuwa da zan baki shawara ki ɗauka akan wannan kes naki, da sai in ce ki haƙura akan maganar filayen nan. Saboda wanda zaki rigima da shi ya fi ƙarfinki.
Yallaɓai, ya za ka ce haka? Idan ya fi ƙarfi na ai bai fi ƙarfin hukuma ba.
Hajiya, da Hausa fa nake miki wannan magana. Muddin kika ce zaki bibiyi wannan kes ɗin, to tabbas zaki ɓata lokacinki a banza. Ki zo ki ɓata kuɗaɗenki. A ƙarshe kuma ki zo ki rasa filayen domin ba za su dawo ba.
Wallahi yallaɓai ƙarya suke. Ina fa da shaidar filayen nan. Kuma kai ma ka gani. To amma kuma ya za ka ce mun ba za su dawo ba?
Hajiya, ba fa ni ne na ƙwace miki filayen nan ba. Balle ki zo kina ta ɗaga min murya.
Yallaɓai, ai dole raina ya ɓaci. Idan ban kawo ƙara ofishin 'yan sanda ba ina zan kai? Amma tunda ba za ka iya ba kawai, tunda akwai gaba sai in kai gaba.
To ai gaban da yake magana ba wasu ba ne, su ne dai a gaban. Don haka ina mai tabbatar miki da cewar matuƙar akan wannan kes ɗin ne, ko kin je gaba wallahi babu mai sauraron ki. Filayen ki ko ba za su taɓa dawowa ba. Amma in kin ga za ki iya zuwa, za ki iya zuwa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Daga nan na ci gaba da bin ofisoshi domin a karɓar min haƙina. Amma duk inda na je sai su ce min tsarin daga sama ne, su ma ya fi ƙarfinsu. Wannan wani irin tsari ne da za a ce talakan da yake fita ranar zaɓe ya wuni a rana ya yi zaɓe, amma a ce shi ne ba shi da galihu a wurin masu mulki? Duk lokacin da ka ji a ce an yi ƙwace ko an zubar da jini, to na talaka ne, amma su masu mulki ko a jikinsu.
Hajiya, ki haƙuri. Wannan tsarin da suka ce miki daga sama ne, da yiwuwar gaskiya ne. Tunda kin ce kin bibiyi wasu ofisoshin kuma su ma suna gaya miki haka. To amma yanzu kin zo ƙasa, Kuma insha Allah wannan ƙasan za ta ɗaga murya zuwa sama, kuma insha Allah kokenki zai je gare su. Na gode muku a bisa goyon baya da kuka bani na alƙawarin cewa za ku taimaki gaskiya. Don haka yanzu aiki ya same mu. Muddin muka bari haƙƙin wannan baiwar Allah ya salwanta, to ba mu taimaki gaskiya ba. Kuma har abada ba za ta taɓa yarda da cewa akwai masu gaskiya ba. Mu kuma mun san cewa a cikin hukumar 'yan sanda akwai masu gaskiya. A cikin gwamnati ma kuma akwai masu gaskiya. Na sallami kowa ya je tunanin duk ta hanyar da zai taimake ta wacce zai iya.
Ranka ya daɗe, ko da ka sallami kowa, ni baka sallame ni ba. Zan so a ce ƙafata ƙafarka, ko ba don komai ba, zan yi alfahari da cewa ni ma na taimaki gaskiya.
Ranka ya daɗe, ni ma zan so haka, domin duk inda gaskiya take ni ma ina gurin.
Ranka ya daɗe, kuma muna tare da kai. Muna bayan gaskiya, za mu bi. Muna tare. Allah ya
Muna bayan gaskiya. Muna bayan gaskiya.
Muna bayan gaskiya.
Muna goyon bayan gaskiya. Za mu taimake ki da izinin Allah. Saboda ciwon ya mace na ya mace ne.
To yanzu abin da za a yi, Hajiya, ki min jagora zuwa ofishin 'yan sandan da kika ce kin fara kai ƙara.
To ba mu matsala, za mu iya zuwa.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Likita, an gama arranging ɗin komai?
Mun gama shirya komai, ko muke jira kawai.
To ina ne ɗaki?
Zo mu je, zo mu je, zo mu je.
Eh, ban ji feedback ɗin komai ba. Operation ɗin kun shekaran jiya da dare.
Wallahi yallaɓai, mun fita. Sai wasu yara da muka samu ƙarfe 1 na dare suna shaye-shayen wiwi.
Wiwi kuma?
Wallahi, amma yanzu mun kamo su, suna nan a cell.
Subhanallah. A'a.
Wa ya dace, wa ya samu.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Waɗannan mutanen lafiya?
So baya duban isa in ba shi.
Wallahi yallaɓai, to ga sanan dai ba mu san me suke tafe da shi ba, amma bari su ƙara so mu ga abin da suke tafe.
In ba so za a yi ba.
Tawaga guda haka? Kai, ku dakata! Lafiya kuka zo mana haka?
Lafiya lau ranka ya daɗe. Mun zo ƙara shigar da ƙara ne domin bin basi.
Game da me fa?
Ranka ya daɗe, akwai wani mutum wanda ya yi ma wannan baiwar Allah kwacin filayenta. Hakan ya sa ta zo wannan station ɗin ta shigar da ƙara. Amma da ƙarshe kuma sai ɗan sandan da ta kawo mu ƙara ya nuna mata cewa ta haƙura. Saboda cewa shi wannan mutumin da take ƙara yana da wani mukami a gwamnatance.
Ok, duk na saurari bayananka. Wannan ɗan sanda da kake magana akai ba wani ba ne, ni ne. Sannan wannan mutum da kake magana yana cikin gwamnati. Tabbas ɗan majalisa ne. To shine yasa ka ɗebo wannan mutanen ka taho da su? Shin kana ganin yin hakan da kai shine zai sa a dawo mata da filayen nata?
Ranka ya daɗe, wannan tawagar da kake ganin ta rundunar Ubangiji ce. Babu abin da muka saka a gaba sai taimakon gaskiya. Kuma da kai da kake matsayin ɗan sanda da shi wancan mutumin babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Dakata malam. Ina so in gaya maka iya bakinka. Wannan ihun naka da kakarin naka ba inda zai kai ka. Police station ba irin sauran karabutun gurare da ka sani ba ne. Kada gwanintar da kake gani a fim ta yaudare ka, ka yi tunanin in ka aikata ta a nan za ta kai maka. Ba za ta kai maka. Ofishin 'yan sanda ina mai tabbatar maka da cewa ba gurin shiririta ba ne. In dai akan wannan magana ne, duk wani ihu da za ka yi babu wanda zai saurare ku. Ina tabbatar maka da wannan.
Da alama ranka ya daɗe har yanzu baka fuskanci abin da nake tafa da shi ba ne. Shi sa kake so ka mai da abin kamar wani shiri. Ka duba fa gani ranka ya daɗe. Dukkan mu nan aƙilai ne kuma mu mun san tasirin wannan kakin da ke jikin naka. Me zai sa mu yi wasa da gurin da aka tanada domin kaɗa gigin masu gigi da kuma hukunta barna da wargi?
Abin da nake so da kai, to ka ja mutanen nan ka bar gunnan da su tun kafin ka fusata ni.
To ita kuma fa ya za mu yi da ita? Domin a nan gurin ne kaɗai za a iya karɓa mata haƙƙinta.
Baka yadda ba kenan ko? Kaga, idan ka matsa min da zantattuka marasa fa'ida a nan, wallahi zan sa a kulle ka. Sannan kuma ne maka sharin da babu wanda zai iya karɓar ka. Wannan togar taka, barkonon tsohuwa guda ɗaya ya isa ya tarwatsa mu. Don haka ɓace min da gani. Na ce ka ɓace min daga nan.
Wai me kake nufi ne? Kana nufin waɗannan 'yan kalaman da ya yi su ne suka tsorata ka? Ina alkawarin da ka ɗaukan mu.
To ya yake so in yi? So kin kama shi da kokawa? Shi fa kayan 'yan sanda ne a jikinsa. Kuma kina ji a gaban ki ya faɗa ya ce zai min sharri idan har na ci gaba da damunsa.
Barka dai.
Barka da zuwa.
Ina Nafisa take? Bismillah.
Lallai yanzu na tabbatar da cewa wannan ɗan sandan gurɓatacce ne, kuma yau da izinin Ubangiji sai mun sa ya raina kanshi, ba ma shi ba, ga duk wani mai irin wannan ɗabi'a. Ya Ubangiji, ka haramta mu kanka zalunci, sannan ka saka shi haramun a tsakaninmu. To gashi mun zo za mu taimaki gaskiya, kuma ba mu da ƙarfin ikon faɗi a ji. To amma kuma Allah, kai ne alƙaharu, ka fi ƙarfin dukkan wani mai kaki. Ka taimake mu, kada ka gajiyar da mu. Ka kawo mana ɗauki saboda girman zatinka, domin wanda ya fi kowa gaskiya da amana, ya fi kowa daraja da ɗaukaka, shine Sayyidi bin Abdullahi bin Hashim.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Barka da zuwa, Yallaɓai.
Da kuke.
Likita, da fatan ka gane wannan ko? Shi ne mai girma Matawalle, baban Nafisa.
To waye bai san mai girma Matawalle ba? Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Wai me ke damunta ne?
Ba wani abu ne ke damunta ba illa rashin hutu. Sakamakon aikin da take yi ba dare ba rana, ko zuciyarta ba ta bari ta huta. Hakan ya sa ta faɗi, amma yanzu jikinta da sauƙi, ba wani cikakkiyar matsala.
Na gode, doctor.
Ni ma na gode, yallaɓai.
Amin. Sannu, my daughter. A kinga, ba sai kin tashi ba, kwanta.
Yawwa Daddy, ya hanya?
Hanya alhamdulillah. Ya jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Ina fata ba kya jin wani abu ne ko?
Babu komai Daddy, sai dai kawai rashin ƙwarin jiki.
Ina so na sanar muku, duk lokacin da mai sharri ya ta san mai yi maka sharri, to ka yi haƙuri a wannan gaɓar, saboda kada ya tunzura ka ka je ka faɗa a cikin wani rami. Don haka yanzu muna neman ɗaukin Ubangiji ne, kuma in sha Allahu sharrinsa zai koma gare shi. Lallai ba za mu bar nan ba har sai gaskiya ta yi halinta.
Amma wannan wani irin aiki take haka, wanda za a ce cikin 'yan kwanaki kaɗan har ta shiga yanayin da za ta iya yanke jiki ta faɗi?
Ai Allah ya taimake ka. Bai kamata kai kwankwanto a kai ba. Saboda Nafisan mace ce mai kamar maza. Kuma ko kwana biyu ba a yi ba na sa ta a gaba nake mata faɗa. Ya kamata ta ringa rage wannan aikin da take yi. Ta ringa ɗan huta saboda ta samu bacci. Amma ta ce min so take ta mai da wannan babban ma'aikatan kamar wata jiha ko kuma federal government.
Inda ke da Umar Hashim kuna cura waje ɗaya, burinki zai cika. Kamar yadda kike mai hazaƙa da ƙwazo, shi ma haka yake da hazaƙa da ƙwazo. Amma ina yake ma ban gan shi ba ne?
Wai dama ba a zo da shi nan ba?
Ba gaban ki nake tambaya MD ba? Ya ce ya tsaya a ma'aikata ba? Ko ba haka ba ne, MD?
Haka ne, ranke da.
Mutumin Allah wa. Iro, je mota ta ka ɗauko min jakata.
MD da PA. Ku ɗan fita ku ɗan ba mu guri ko?
Duk lokacin da makirai suka tashi makircin su, sai Allah ya toni asirin su. Sannan ita gaskiya sunanta gaskiya, ko an binne ta wata ran sai ta bayyana kanta. Jami'an tsaro, 'yan sanda suna da amfani a cikin al'umma, su ne suke tsare mana lafiya da kuma dukiyoyinmu.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Inda babu tsaro, da babu kwanciyar hankali, kuma sannan da babu zaman lafiya. Shi kuma zaman lafiya shine ginshiƙin rayuwa.
Haka yake.
A yayin da wasu kuma rababbun 'yan sanda suke ɓata wa 'yan sanda na gari suna, ta yadda idan mai haƙƙi ya kai ƙara station domin a karɓa masa haƙƙinsa, farkon abin da za su fara tambayar ka, ina kuɗin biro da takarda, kuma abin da za a karɓa maka nawa ne ka san sa a ciki. Ta kai ta kawo, idan rigima ya haɗa ka da wani mai matsayi ko kuma mai ƙarfin aljihu, sai ka ji suna ce maka dama haƙura kai saboda wancan ya fi ƙarfinka. Ka ji wai fa ɗan sanda ne zai game mai ƙara haka, kuma kana ƙara matsa masa sai ka ji ya ce wai abin ba daga shi ba ne, daga sama ne. Kamar dai yadda wani ɗan sanda a cikin wannan babban ofis ɗin suka haɗa baki da shi da wani babban ɗan majalisa suke neman danne wata mata mai suna Atine filaye guda biyu, wanda mijinta ya mutu ya bar musu gado ita da 'ya'yanta.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To shin wannan matsalar gaskiya ne daga sama ne? To muna roƙo da duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing ɗinsa ta yadda har sai saman da suka faɗa sun ji kuma sun gani. Idan mun ji sun yi shiru, to matsalar daga sama ne. Idan kuma mun ga sun ɗauki mataki, to matsalar daga ƙasa ne.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mu kowa fatan alkhairi. Allah ya samu dace. Dangane da jawabin da muka yi kwanakin baya akan masu downloading wanda suke ɗaukar Izzar So suna turawa ba tare da sahalewar masu fina-finai ba, to yanzu tsarin da muka riga muka yi ya riga ya kammala yanzu. Kamar misali, duk wani ɗan downloading zai mallaki wannan poster kamar haka. Akwai 13 episode a ciki wanda aka yi alama tun daga 1 episode har zuwa na 13. Idan ka saye ta, za ka yi wata 3 kana tura mutane wannan. Kuma idan ka saye ta shine a duk lokacin da muka saka a YouTube, idan muka sauke za ku tura. In episode ɗaya ne muka sauke, za ku cikin za ku tura mutane. In na biyu ne, in na uku ne, in na 10 ne, in na 13 ne, iya na 13 ya tsaya. Da mun ɗora a YouTube za ka sauke, kai mai downloading kana da damar da za ka tura mutane. Wannan shine tsarin da muka yi. Sannan akwai stamp a cikin wannan poster, sannan akwai signing na kamfanonuwa da duk wanda suka shafi mallaki na wannan abu. Duk wanda muka kama yana sai da irin wannan fim ɗin ba tare da wannan stamp ɗin ba ko kuma signing, to gaskiya fushin hukuma zai tattare da shi. Allah shi kiyaye. Sannan muna da agent a Katsina mai suna Wisdom. Lambarsa ita ce 080 36 70 60 96. Wannan ita ce number agent ɗinmu na Katsina, shine Wisdom. Agent ɗinmu na Maiduguri shine a Abba Aji, kuma lambarsa ita ce 070 66 72 73 74. Sannan agent ɗinmu na kuma sunansa Bala Soja, kuma lambarsa ita ce 080 30 53 24 99. Kamar agent ɗinmu da muke su a Kano, muna da Anas Coach Bata da kuma Jalabi. Muna da agent agent a garuruwa, kamar misali agent ɗinmu na Kano muna da Anas Coach wanda ke bakin Bata, kuma lambarsa ita ce 090 68 41 49 57. Sannan lambar Jalabi ita ce 070 41 55 07 30. Duk wanda yake buƙatar wannan tsari namu da wannan jihohin da na karanto da kuma cikin garin jihar Kano, idan kuka kira waɗannan lambobin, Allah yadda duk za ku samu wannan tsari, wanda idan mutum ya riga ya mallake shi, ya mallaki lasisin downloading film daga YouTube, in mun ɗora ya sayar ma a mutane, su ma ya tura musu domin ya samu a abincin da zai ci. Allah ya bada sa'a, Allah ya bada nasara. Akwai sabon fim mai suna Izina Ce, wanda za a fara haska shi 30 ga wannan watan insha Allah a Jalabi TV da kuma Abubakar Yarima TV. Duk ranar Asabar zai zuwa muku insha Allah da ƙarfe 8 na dare. Kuma shi ma yana ɗaya daga cikin irin wannan tsarin wanda duk in aka ɗora, mutum zai siya wannan poster, sannan ya ci gaba da saukewa har episode 13 nan. Shi ma wannan fim mai suna Izina Ce yana cikin wannan tsarin da muka kawo domin a kyautata kasuwanci tsakaninmu da ku ɗan downloading, domin son a zauna lafiya. Kuma kamar yadda muka muku bayani, duk wanda ya ɗauki kayan wani ya yi amfani da shi ba tare da ya sani ba, Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Mun sha faɗa kuma muna ƙara faɗa. Saboda haka wannan tsarin shine kaɗai wanda za ka bi sannan ka zauna lafiya kuma ka ci halakinka. Muna fata za a ba mu goyon baya, kuma mu ma muna fata Ubangiji Allah ya sanya albarka akan duk wanda ya shigo cikin wannan tsarin domin ci gaban kasuwanci tsakaninmu. Assalamu alaikum.
Mai yiwuwa kana wani wuri nesa, kana buƙatar sayen shaddodi, atamfo, lesussuka, kai har ma da material a nan jihar Kano.
Mai yiwuwa kina gida a kwance, ayyuka sun yi miki yawa, gashi kina tsammanin zuwan baki, sannan kuma akwai wata sayayya da kike son ki a kasuwa.
Kuna gida, kuna kwance, kuna hutawa, gashi kuma ba ku son fita, gashi kuma kuna da abubuwa da yawa da kuke son siya.
Ana matuƙar sanyi ko kuma ana ɗanɗana zafi ga cikin kasuwa zai takura rayuwarku, gashi kuma kuna da sayayya da kuke so ku yi.
Cikin wannan hali na yaduwar annoba, kuna ba da matuƙar muhimmanci wajen kula da lafiyar ku, sannan kuna gujewa shiga cikin turmutsutsun kasuwa. Ga wata sayayya da kuke son ku yi a kasuwa.
To kada ku damu, shahararren kuma katafaren shagon sai da kayayyaki na Shehu Ɗanƙwarai SDK ya tanadar muku mafita ta online business.
Ga duk masu buƙatar yin kasuwanci da mu, ma'ana ta online business ɗinmu, za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram mai suna Shehu Ɗanƙwarai SDK.
Ko kuma ku yi mana magana ta waɗannan lambobin. Za ku iya kiran lambobin kai tsaye domin yin magana da mu.
A Shehu Ɗanƙwarai SDK ne za ku iya siyan kaya cikin sauƙi, sannan a kai muku shi duk inda kuke so.
Muna maraba da abokanan cinikayyanmu maza da mata. Sai mun ji daga gare ku.
Sai mun ji daga gare ku.
Ha, me yake damun ka ne? Na ganka kamar baka da lafiya.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sakewar gaɓoɓina.
Na san maganin matsalarka, ko kuwa?
Ƙwarai kuwa, Rizoli Cafe shi zai maka maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
In yi amfani da shi.
Ƙwarai.
Minti 2, ina zuwa.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Albishirinku masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Bello, ga wata dama ta musamman zuwa gare ku, kuma domin ku muka tanadar da wannan shiri na musamman a yadda za ku iya gane kanku, wato masu sha'awar kallon yadda ake sarrafa na'ura daban, wato yadda ake ƙayatar da shiri na hotuna mai magana da kuma mai motsi har da ma mara magana, wato tsarin nan da ake cewa VFX da kuma animation. A Fresh Bello ne kawai za ku iya kallon wannan tsare-tsare domin ƙayatar da ku da kuma ganin yadda ake shirya fina-finai kai tsaye, ku gan shi.
Tamkar gaske domin ganin idonku da kuma sha'awar yadda ake shirya wa'annan tsare-tsare na VFX da kuma animation. A Fresh Fillo kadai za ku iya kallon wannan tsare-tsare. Ba iya nan muka tsaya ba, za ku iya ganin yadda muke hira da jaruman Kannywood, wato daban-daban, mawaƙa, masu kiɗa da kuma masu bada umarni, har da ma masu shirya fina-finai da a cikin masana'antar Kannywood. Ku bibiye mu a tashar tamu ta Fresh Fillo, a nan kadai ne za ku iya samun wannan damar ganewa idon ku yadda ake kallon tsare-tsare irin na VFX da kuma animation da kuma da hirar jarumai kai tsaye a masana'antar Kannywood. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ganewa idon ku da zarar mun saki sabon shiri ya zo hannun wayar ku kai tsaye. A Fresh Fillo kadai za ku iya samun damar kallon yadda ake sarrafa VFX da kuma animation da hira da jaruma kai tsaye. Fresh Fillo taku ce.
Al'ummar arewacin Najeriya, kai har ma da kudanci, ga wani muhimmin saƙo zuwa gare ku daga babban kamfanin da yake samun muku da sutura ta maza da mata, MA Ɗan Canji Nigeria Limited, da ke kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Muke shelanta muku hajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaya ku same mu a kasuwar Kantin Kwari, IBB Way, lamba 80, daura da Stadium ta Sani Abacha. Ko ku neme mu a reshenmu da ke lamba 15, layin 'yan nono, gidan Alhaji Auwalu Mai ɗan kwali. Ku zo ku yi tozali da falla-fallan atamfofi na alfarma da material na kece raini, ga yaduna na zamani, dukansu garaɓasa ce ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku dai kawai ku neme mu a lamba 80 IBB Way da ke cikin kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Ko ku tuntuɓe mu a wannan lamba. Kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka samfur, idan ya yi maka ka turo kuɗi, mu tura maka kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Ina mata, maza, samari da 'yan mata, ga babbar dama ta samu da za ta taimaka wa fatarku gurin yin ƙyalle, haske da sheƙi. Wannan dama ba wata dama ba ce face sabulun Skinza. Sabulun Skinza sabulu ne mai inganci wanda kamfanin NAFDAC ta amince da ingancinsa. Sabulun Skinza yana inganta lafiyar fata, yana ƙara wa fata sheƙi, ta yi kyau, ta yi haske, ta yi subul-subul kamar na sabuwar amarya. Ina amare, ina 'yan mata, ina gayu, to ga babbar dama ta samu. Kar ku bari ya wuce ku. Sabulun Skinza. Ga mai buƙatar sabulun Skinza zai iya ziyartar babban ofishinmu a adireshi kamar haka: 12 zuwa 13A a gidan Gami da ke nomba 7070 Gwarzo Road, opposite da FCE Kano, ko kuwa ya tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 080 3535 6997, 080 3535 6997, ko kuma 081 33 80 7969. Sabulun Skinza, mai da tsohuwa yarinya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da wata shahararriyar tasha ta YouTube mai suna Jikan Daula TV. Wannan tasha tana koya abubuwa da dama, musamman abubuwan da za ka iya koya akan wayarka ta Android, wanda kuma za ka iya setting ɗin kira, za a iya kiranka ko da wayarka tana silent, amma idan wani shagiƙinka ko babanka ko mamanka ko wani naka dai wanda kake so ya kira ka, za ta iya ringing. Idan kana so ka sauke wasu applications, wannan tasha duk tana koyawa. Idan wani abu ya shige maka cikin duhu a cikin waya ta Android, idan ka bi wannan tasha mai suna Jikan Daula TV, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawa, to duk zaka sami ilimi ingantacce na amfani da wayar Android ta hannu da ma wasu abubuwa da dama. Kai dai tafi kai tsaye kawai ka je ka danna subscribing akan Jikan Daula TV, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantaccen ilimi akan wayoyi na Android, insha Allahu. Muna muku a fatan alkhairi, sannan kar ku manta da sunan tashar Jikan Daula TV. Mun gode.